مساء الخير أو صباح الخير.
صباح الخير.
قول آمين آمين، الله يتقبل دعواتك يا رب.
Amin. Zan yi magana kafin Murna ta yi magana. ‘Yan uwana Hausawa, yau muna 9 ga watan 7 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami akwai murna. Yau za mu yi maganganu akan waɗansu abebaɗe, amma muna fatan duk wanda zai ji hawayensa i zuba, ko iji zuciyarsa ta ɓaci, ko ransa ya ɓaci, ku mai da abin alheri, saboda tausayinmu da Ubangiji iji ne har muka samu wannan maganganun da hujjojin da za mu faɗa muku akan illar auren matan Fulani da kuma akan makirci da Fulani suka shirya wa ƙabilar Hausa na shekaru fiye da 200. Ina fata duk wanda zai ji odiyon nan, ka alkinta odiyon nan, zai maka amfani, domin akwai magana da baku taɓa jin ta ba. Wanda a gaskiya ba wanda isan wannan maganar sai Fulani. Fulanin ma manyan su. Domin yaran Fulani, iyayen sun musu tarbiyya, sun cusa musu ƙarerai, sun hau kai 'ya'yan ba san gaskiya ba. Kuma na san duk wani Bafulatani in ya ji, tun ma ba manyan Fulani ba, za su san cewa tafiyan nan tamu ba wasa ba ce, da gaske muke a ilmance. Kuma abin da za mu faɗa, idan Fulani ku za ku ƙaryata ni, ku ɗauki odiyon nan ya zama hujja a kaina, da ni da ku mu haɗu a kotu. Saboda na san abin da zan faɗa, ina da hujja, ina da dalili. Murna za ta karanto da Larabci, ni kuma zan yi translation da Hausa as usual. Duk abin da na faɗa da Hausa, idan ina so in tambaye ku, idan kun ji wani ƙarya ko wani kuskure, to abin da nake so da ku, ku yanki gurin da ne ƙaryar, ku ce nan gurin ƙarya kika yi, ku kuma ku yi translation ɗin daidai wa daida. Mun wa Ubangiji godiya, Larabci mutane da yawa suna ji. Kuma har yanzu na ƙalubalance ku, ban ji inda kuka yanki magana ta kuka ce nan ƙarya nake. To alhamdulillah, Murna, tafaddali.
تفضلي. اليوم حنتكلم عن العهود والميثاق والطقوس اللي مارسها الفلاني في فلاكو، دينهم الباطني.
A yau za mu yi magana a addinin Fulani wanda suke yi na iyaye da kakannu, wanda tun kafin zuwan addinai, wanda kuma har yau ɗin nan shine addinin Fulani na gaskiya. Duk Bafulatanin da ka ga sai dai i ƙaryar ko shi musulmi ko shi Kirista, amma a gaskiyar abin ko da shi ne limamin masallaci, to wannan addinin na Fulako yana yin sa a ɓoye. In kuma sun haɗu suna yi a fili a gaban kowa da kowa a tsakankaninsu, amma a gaban waɗanda ba Fulani ba ba sa yi. Tafaddali.
يعني الميثاق هذا فيه أشياء كثير، بس بحدد الحين الزواج.
Wannan abubuwa na al'adunsu yana da yawa, amma yau za mu ɗauki na aure kawai, tunda yau maganar aure muke, to a iya na aure za mu yi magana kamar ta rabin awa don mutane su ji daɗin jin odiyon, kar i tsawo da yawa. Tafaddali.
تكشف أركان هذه الميثاق الدم. الدم عند الفلاني ليس رمزية بل عقد، يعني شيء أساسي عندهم.
Shika-shikan wannan addini shine jini. Jini ba wai jini ne da kai kake gani ni nake gani ba, a'a, yana cikin shika-shikan addinin Fulani na Fulako.
الفلاني يعتقدون أن الدم الفلاني هو أنظف وأفضل دم، وأن خلط دم الفلاني بغير دم آخر من غير الفلاني يضعف السلالة ويفقدهم صلاحيتهم وقوتهم.
Fulani suna zaton jininsu ya fi na kowa, ya fi na kowa daraja. Idan jininsu ya haɗu da wani jini, to suna ganin kamar jininsu ya lalace.
تبرمج المرأة الفلانية بأن جسدها مقدس للرجال الفلاني فقط، يعني تجيب أطفال بس من الفلاني.
Don haka matan Fulani tun suna ƙanana ake cusa musu wannan aƙida ta cewa mace Bafulatana ita Allah ya halicce ta ne faƙat a kan Bafulatani. Duk wanda ba Bafulatani ba in ya aure ta to jininta ya lalace.
هنا كل امرأة فلانية تربى من الصغر إنه يعني ما تدخل لهم دم من برا، وأي وحدة تحاول إنه هي تدخل دم من برا تطرد من القبيلة وتكون ويوصفوها بإنه هي مشؤومة في القبيلة.
‘Ya'yan Fulani tun suna ƙanana ana musu tarbiyya, ana cusa musu a ƙwaƙwalensu cewar ita an halicce ta ne kawai don Bafulatani ya amfani da ita, yi jima'i da ita. Idan wani wanda ba Bafulatani ba ya yi jima'i da ita, za a kore ta a cikin ƙabila, za a ɗauke ta kamar camfi, camfaffiya.
هنا طبعا خصصوا الهوسة إنه الفلاني لا يعتبرون الزواج ميثاق مقدس، الزواج عندهم زي يعني للمصالح.
Fulani ba sa kallon aure ibada ne, suna aure a gurinsu aure fa'ida ce, kana aure don ka samu fa'ida, ba don ibada ba ce, ba don ƙaruwa ce ba, a'a, don ba za ka aura ba sai wanda za ka more shi, mora ce, in ba za ka mori mutum ba to ba za ka aure shi ba.
لذلك لا، الزواج مع الهوساوي ممكن يجمعوها، بس الهوساوي يكون يعني صاحب منصب أو صاحب حكم أو صاحب سيادة أو أموال أو في مصلحة هم حابين، فالبنت تدخل، بس بشرط إنه البنت هذه ما تجيب أطفال مع الهوساوي. وأحيانا يعملوا سحر ربط إنه هي ما تجيب أطفال من الزوج، أطفالها يكونوا من الفلاني.
لازم نرجع من أول لأنه طويل، لازم تقطعي، ارجعي من أول.
لما يقرروا هم إنه بتتزوج الفلاتية من شخص صاحب سلطة أو مال أو منصب أو إنه يعني بيستعمل مكان.
Okay. Okay. Auren Bafulatana ba za ta auri Bahaushe ba sai wanda ike da kuɗi ko da shugabanci ko jarumi, kamar da yadda in sha faɗa muku cewar duk auren da za a yi tsakanin Bafulatana da Bahaushe ba za ka ga ta auri talaka ba. Sai dai in talakan ɗan manyan mutane ne ko a kakanninsu wasu sun yi wani abu, to wannan jinin dole sai an gurɓata shi.
طبعا هي إذا دخلت البيت ما تجيب أطفال من الهوساوي، يكون في سحر ربط إنه ممنوع تجيب من الهوساوي، كل الأطفال يكونوا من الفلاني.
Idan ta shiga gidan Bahaushe za a yi mata asirin da ba za ta haihu da Bahaushe ba, sai dai ta tafi gurin Bafulatani ya yi amfani da ita. In ya yi amfani da ita ta yi ciki, za ta haifa kamar ɗan Bahaushen ne, amma ba ɗan Bahaushen ba ne, ɗan Fulanin ne. Wannan ma na sha faɗa muku cewar lokacin al'ada suna fita suna yiwowa ciki.
في بعض الأحيان ممكن يتركوها تجيب أطفال، الأطفال يسموهم أجنة هجينة، يعني دمهم خاسر.
A wani sa'in suna bari ta haihu da Bahaushe, saboda wa'annan 'ya'yan za su zama 'ya'ya ne mandaƙo, mandaƙo na najasa, wanda kamar shi wannan Kacalla Sububu ice ko Bahaushe ne isha nonon Bahillata, in suka ce hillancin zai musu, to a wannan lokacin suna buƙatar wannan mandaƙon domin jininsa ba tsarkakakke ba ne, za a yi amfani da shi a wajen ta'addanci.
هؤلاء الأطفال لن يتم قبولهم كفلاني.
Wa'annan 'ya'yayen da za a haife su da gaske na Hausawan ne, ba za a taɓa amincewa da su ba a cikin Fulani, ba za a yadda da su a cikin Fulani ba, sai lokacin da ake buƙatar su su yi aiki za a neme su.
وهم يوصفوهم في يعني فولاكو إنهم ليسوا أبناء أحد، يعني لا أبناء هوسة ولا أبناء فلان، ما يعتبروهم شيء.
Wa'annan 'ya'ya ba sa ganin su kamar 'ya'yan mutane ne, su ba 'ya'yan Hausawa ba ne, su ba 'ya'yan Fulani ba ne. Wa'annan 'ya'yan 'ya'ya ne kamar a ce muku 'ya'ya ne shegu wanda ba su da makoma.
هنا نجي رقم 3، رمزية العار. هناك طقس مخفي يمارس على الفلانيات.
Akwai abubuwa na ban kunya wanda wannan abun in an yi abun kunya ne. Akwai kuma wasu al'adu da ake yi, ake wa Bafulatana kafin auren.
هنا لما الفلاتية تقرر إنه إذا صارت حامل هي من بطفل هوساوي، لما ترجع يتم تنظيف دمها، إنه هذا الطفل هو يعني هذا كأدوات يستخدموها، وبس بعد كذا يتم تطهير دمها، وهي نفسها ما تعتبر الطفل هذا الطفل يعني منها.
Okay.
ما يعتبروه شيء، بس
Idan okay. Idan ta haihu da Bahaushe, za a tsarkake jininta. Akwai wani al'adu da suke a tsarkake jininta, domin wannan ɗan wanda yake da real jinin Hausawa to najasa ne. Wannan ɗan ba ta ganin cewar wannan nata ne, amma dai kamar an haife shi ne saboda a yi amfani da shi a cuci Bahaushen.
تجبر المرأة الفولانية على شرب شراب عشبي مر أمام دائرة نساء السلالة كنوع من الطرد الطاقي لدم الهوسة في جسمها.
Idan ta haihu da Bahaushe, in ta koma gida za a sa mata su gewaye ta. In suka gewaye ta, za a ebo wasu ganye na musamman masu ɗaci, za a ba ta ta sha. In ta sha, tana tsarkakewa jininta da wannan namijin Bahaushen da ta yadda ya haihu da ita. Na san za ku ce mai isa to ita yadda ya haihu da ita, ai wannan 'ya'yan ana buƙatar su a lokacin da suke buƙatar su. Za ku ji abin da za a yi da su.
هنا هؤلاء الأطفال يتم تربيتهم بأن نسبهم يمت للأم وليس الأب.
Ana wa wa'annan 'ya'yan tarbiyya, gadon uwarsu shine gadon su, za su zamanto suna alfahari da uwarsu, ba sa alfahari da ubansu. Kuma abin da muke gani kenan, idan uwar mutum Bafulatana ce, ba za ka taɓa ji ya ce ni ubana Bayarabe ne, ko ni ubana Kanuri ne, ko ni ubana Bahaushe ne, sai dai ya ce ni ubana Bahaushe ne, uwata Bafulatana. Saboda me? Saboda an musu tarbiyya wannan uwar ita take da ƙarfi fiye da uban a jikinsa.
تقوم المرأة الفولانية بتربية الطفل بأن الفولاني أشرف من الهوسة.
Za ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya tun suna ƙananu. Fulani sun fi Hausawa tsarkaka, sun fi Hausawa daraja, Fulani sun fi Hausawa muhimmanci.
وتربي الطفل بأن الدم الهوساوي هو دم العبيد والأقل منزلة.
Tana wa 'ya'yanta tarbiyya wanda uba Bahaushe ne, tana ce da 'ya'yanta jinin Bahaushe jini ne na bayi, jini ne wanda bai iya jinin Fulani daraja ba.
وتربيه أن الأب الهوساوي غالبا ضيف أو وسيلة إنجاب لا أكثر.
Tana wa 'ya'yanta tarbiyya wannan uban nasa hanya ce kawai ta kawo wa'annan 'ya'yan, domin wa'annan 'ya'yan ana buƙatar su kawai.
في مجتمع الفولاني يمنح الامتياز للطفل الذي يأتي من الهوسة إذا كان يشبه أمه، لو شابهت أمك سيقبلك الناس، سيقبلك الفولاني أكثر.
Idan Bafulatana ta haihu da Bahaushe, idan ɗan yana kama da uwarsa, to Fulani suna karɓarsa, suna yadda da cewar wannan jinin nata ne. Amma in baya kama da uwarsa, to ba sa ma ƙaunar ɗan. Wannan kuma muna gani ma physically.
وإذا كان الابن يشبه الأب أو فيه صفات من الهوسة لا يتم قبوله ويعتبر طفل هجين مستحقر.
Idan wannan ɗa ya yi kama da ubansa Bahaushe, ba sa yadda da shi, za su ce wannan ɗan mandaƙo ne wanda kuma ba mutum ne tsarkakakke ba.
ثلاثة، الأب الهوساوي الذي ترتبط به الفلانية يتم عقد أسحار وطقوس، هذه الطقوس لإذلاله ماديا ومعنويا.
Idan Bahaushe ya auri Bafulatana, ana yin al'ada ta tsafe-tsafe da asiri saboda a ƙasƙanta shi, a wulaƙanta shi, da shi da dukiyarsa, da shi da mutuncinsa a gaban al'umma. Ya dukiyarsa ba ta mar amfanin komai ba, ya zama ƙasƙantacce, wulaƙantacce, shi ma kuma zai kaji a zuciyarsa ɗin shi ƙasƙantacce ne, shi wulaƙantacce ne. Saboda asirin.
يتم إبعاد الطفل عن عائلة أبيه وأقارب أبيه.
Za a kawar da wannan ɗan da Bafulatana ta haifa da Bahaushe, a nesanta shi da dangin ubansa, a nesanta shi da ɗan uwan uba, da ƴan uwan ubansa, ya zamanto yana nesa da su, ya fi kusa da dangin uwarsa.
فيكبر الابن دون رابط حقيقي للأب، بل يحمل في وعيه أن السلطة للأم وقومها.
Sai wannan yaran suna girma ba su da wata ilaƙa ƙaƙƙarfa tsakaninsu da mahaifansu, su yi tsammanin cewar ƙarfi da ɗaukaka da wani abu yana ɓangaren uwa, shi uba ba komai ba ne. Kuma muna gani wannan, kowa ya sani, duk wanda ya auri Bafulatana ya san wannan.
الفتاة الفلانية تدرب ابنها، تدرب على جال ابنها امتداد لها لا لزوجها.
Bafulatana ta ne wa 'ya'yanta tarbiyya cewar su ita za su gada kaka da kakanni ba ubansu ba. Shi yasa za ka ga yaro, ko kuma a yanzu ma ga nan ba za ka ji mutum ya ce shi ubansa Bahaushe ne, uwarsa Bafulatana, amma Hausa Fulani ba zai iya ce shi Bahaushe ba, saboda wannan ƙiyayyar da ƙyanƙyani da ƙasƙanci da wulaƙanci an dasa masa. To yanzu akan wannan tafiyar da ta taso an san Fulani ƙasƙantattu ne har suke ma kusa ma da Hausawan. Amma da in ba ku manta ba, akwai 'ya'yan da uba Bahaushe uwa Bafulatana, 'ya'yan ma ba ma sa so a haɗa su da Hausa, suke cewa su Fulani ne gaba da baya. Na sha kawo muku sirar mutumin da ya auri Bafulatana, 'yarsa da za ta yi aure a gurin wan uwarta aka ɗaura auren, sai da aka ɗaura iji labari. Kuma suna tare da uwar.
تقوم الأم بتعليم الطفل على جميع طقوس فولاكو الخفية.
Uwa Bafulatana tana koya wa ɗanta addinin Fulako. Addinin Fulako shine wanda su a gurinsu babu ɗan zina. Ɗazu-ɗazu na sa muku a ɗaya odiyon, yana da muhimmanci sosai. In muka gama in ɗora muku, ci gaba.
وتغرس في الطفل باعتقاد أن الهوساوي لا يستحق القيادة.
Za ta sa a zuciyar ɗanta Bahaushe bai isa ya shugabanci ba, ko shugabanci wani ko shugabanci kansa bai isa ba Bahaushe. Yasa suke cewa in kun isa ku fito ku yi takara mana. Yawancin wanda suke kiran kansu Hausa Fulani su ne masu faɗa mana saboda tarbiyyar da aka yi musu. Faddale.
إن تمرد هذا الطفل يتم إقصاؤه، يعني حتى الأم تقصيه ويصير مو معترف فيه لا من الأم ولا أهلها.
Idan wannan ɗan da Bafulatana ta haifa, wannan tarbiyyar duk da aka yi masa ta iwa Bahaushe, iwa ubansa wannan abin, idan ya ƙi ya kusa da uban, to za a la'ance shi, ita ma uwar za ta la'ance shi, dangin uwar za su la'ance shi, ya zama ɗa ne wanda ba shi da amfani a gurinsu. Na sha faɗa muku ɗan da na ce uwarsa ba ta son sa, ubansa ne kawai yake son sa, a 'ya'ya bakwai da aka haifa shi shi kaɗai yake kama da ubansa. Maganan nan duk wanda yake bin audio na ya sha ji na yi maganan nan. Ci gaba.
وإن خضع الطفل يكافأ إنه يكون تابع للفل، يعني الفلاتي فوقه بس هو تحت، بس إنه يعتبروها هذه مكافأة له.
Idan wannan ɗan ya biyayya akan uwarsa, ya rena ubansa, ya rena dangin ubansa, ya rena Hausawa, to za a yi masa wata kyauta. Kyautar da za a yi mar, an yadda ya zama Bafulatani amma min darajar taniya, ba Bafulatani cikakke ba. Yani a kowane lokaci za a iya masa nan ƙasƙanta, a wulaƙanta, to zai ta yin biyayya don dai ya zama a cikin wannan ƙabilar a karɓe shi, amma duk da hakan ba zai zama cikakken Bafulatani ba.
في قلب فلسفة الفلاني القبلية والاعتقاد الباطن القديم، الدم الفلاني أرفع من أن يمزج.
A falasafi ɗin Fulani suna ganin jininsu ya fi na kowane mutum jini tsarkaka da kuma daraja da mutunci, ko kuma daraja da ɗaukaka dai fiye da kowane jini.
لذلك المرأة الفولانية تبرمج منذ الصغر أن الفولاني الحقيقي لا يتناسل من غير فولاني.
Don haka suke wa 'ya'yansu tarbiyya tun suna ƙananu. Bafulatanin gaske baya haɗa jini da kowace ƙabila sai da Bafulatana 'yar uwarsa. In kun kalla, ai da wuya ka ga Bafulatani namiji ya auri kowace ƙabila. Abubakar Riba ma ya faɗa, ya ce su ba sa aura sai 'yan uwansu. Istamirri.
الفولاني الحقيقي الرجل لا يتناسل من غير فولانية.
Bafulatani na gaskiya baya auren kowace ƙabila sai Bafulatana 'yar uwarsa.
المرأة التي تدخل في علاقة حب مع رجل خارج قبيلتها تطرد من القبيلة ويعتبر يعني تعتبر زي الملعونة، ما يقبلوها عندهم.
Matar da take yin zinace-zinace a cikin Fulani ba da Bafulatanin ba, ku kula ba fa zinar ce haram ba, ta yi zinar amma da Bafulatanin. Amma in ta fita ta yi zinace-zinace da wani wanda ba Bafulatani ba, to za a la'ance ta, ta zama kamar wannan ya take da suna, kamar camfi dai, a camfa ta, eh, za a camfa ta, eh, za a camfa ta a ciki. Amma in ta yi zina da masalan 'yan uwanta ko ubanta ko wanta ko ƙaninta, wannan ba laifi.
إجبار النساء الفولاني الزواج من الهوسة أو غيرهم هو أداة سياسية فقط.
Tirsasawa mace Bafulatana ta auri Bahaushe ko wata ƙabila, wannan aure ne na siyasa, aure ne wanda suke sun san in sun yi za su samu fa'ida a kai saboda wani abu da suke so a gaba akan wannan Bahaushen ko wannan ƙabilar. Ba iya Bahaushe ba, kowace ƙabila ne wannan.
وفي نفس الوقت الزواج من المرأة الفلانية بالنسبة للهوسة عشان تفسد دم الهوساوي.
Auren Bafulatana akan Bahaushe saboda ta gurɓata jinin Bahaushe, domin a gaskiyar abin su Fulani sun san gaskiya jinin Bahaushe ya fi jinin su tsarkaka. To amma tarbiyyar da suke wa 'ya'yansu, suke musu ƙarya, suke yaudarar su da wannan abin, su kuma suna sa a yi aure tsakanin Bahaushe da Bafulatani don su gurɓata jinin wannan Bahaushen. Domin duk wanda ya auri Bafulatana to ba shi da daraja, ba shi da mutunci, ko a cikin maza zai zama karyayye saboda wannan ƙarfin sihirin da suka yi masa. Dukiyarsa ko wani ƙarfi nasa ko shugabancinsa ba zai iya ba, kuma ba iya Bahaushe ba. Mun ga shugaban ɗan takarar shugabancin ƙasar Ghana, hatta kamfen baya iya, ita take, ita ce a gaba, shi a baya iya binta, yana cikin wannan tsafin da suke.
الأبناء المختلطون لدى الفلاني يعتبرون ناقصين نقاء، فاسدين الدم.
Wa'anda Fulani suka haifa da maza waɗanda ba Fulani ba, bisi ya Fulani uwa da uba daraja ba, wa'annan darajar su ta masalan an ce Bafulatani daraja ta ɗaya, to suna wajen daraja ta uku ko huɗu.
إذا قرر الفلاني تزويج الفلانية للهوسة قبل الزواج يعقد عقد للفتاة بزواج محارم، يعني الأب، الأخ، العم، الخال، المهم يكون فلاتي قبل ما تروح مع
Idan Bafulatana za ta auri Bahaushe, kafin a ɗaura mata aure da Bahaushe sai an ɗaura mata aure da ubanta ko da wanta ko da ƙanin ubanta ko da wan ubanta. I zamanto wa'annan maharam ɗinta ɗaya daga ciki sai ya zama mijinta kafin kuma a ɗaura mata ɗaya auren da Bahaushe. Tana gidan Bahaushen amma wannan shine mijinta. Shi Bahaushe akwai abin da ake buƙata a gurinsa. Tafaddali.
تلقن الفلاتية يعني هذا الطقوس تنعمل عشان تحافظ على الدم، إنه دمها يبقى نظيف، ما في دم هوساوي في جسمها.
Abin da isa ake wannan auren, ta auri ubanta ko wanta ko ƙaninta ko ƙanin uwarta ko ƙanin ubanta ko wan ubanta ko ƙanin ubanta, saboda in ta auri Bahaushe In ya sadu da ita ma, to wannan jinin nata yana nan a matsayin na Fulani. Wancan saduwar da za ta yi da ubanta ko da wanta ko da ƙaninta zai hana jininta i gurɓata.
هذه الممارسات حتى لوغارد ذكرها في كتبه، إنه الفلانية يعتبرون دم الهوساوي دم قذر نجس، يعني ما يتزاوجوا معه إلا المصالح، أو حتى لما تزاوجوا كان عشان
Okay. Hatta Lugard kamar ya tuna a littafinsa cewar Fulani jinin Bahaushe najasa ne, ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne, Bafulatana ba za ta auri Bahaushe ba sai in wannan Bahaushen da wani abu da suke so, ko mai kuɗi, ko wani ɗan babban mutum, ko dai ɗan wani guri, saboda da a ruguza shi zamanto ba zai iya komai a al'ummarsa ba. Ta zaman dai ƙabilar dai ai ta zama weak, yani manyan ƙabilar zamanto kamar yanzu a halin da muke ciki, ku duba ku ga sanata Gobir matansa Fulani ne baya iya magana, Yariman Gobir matansa Fulani ne baya iya magana, magajin rafin Gobir matansa Bafulatana ce baya iya magana, ɗan Chadi na mataimakin gwamnan Sokoto matarsa Bafulatana ce ba ta iya magana. Wannan shine misalin exactly. Dan na kawo muku ne don ku fahimci abin.
الأم الفلاتية تقلل من شأن الأب الهوساوي أمام أطفاله بكلمات: لو ما تزوجتني كان أنت فقير.
Bafulatana in ta auri Bahaushe duk kuɗinsa za ta yi ka ƙasƙanta shi a gaban 'ya'yansa, za ta yi ka maganganu na wulaƙanta shi a gaban 'ya'yansa, kamar ta ce da baka aure ni ba da yanzu kai talaka ne. Kuma komai kuɗinsa fa.
أو جملة أبوك ما يقدر يسوي شيء بدوننا أنا وخوالك.
Ko ta ce da 'ya'yanta ubanka ba zai iya komai ba sai da ni da kuma 'yan uwana, in ba ni ba 'yan uwana ubanka ba zai iya komai ba tunda shi Bahaushe ne.
طبعا نفسيا تكرار هذه الجمل يصبح الأب يعني ما في أي احترام، ويصبح مهمش في البيت، ما في أحد يحترمه.
A maimaita wannan magana a gaban 'ya'yanta, kai ba komai ba ne, ba dan ka auren ba da yanzu ba ka da komai, ba za ka iya komai ba sai da ni, sai da 'yan uwana. A faɗa yau a faɗa gobe a gaban 'ya'yan yana zubar mara mutunci da daraja. To a gidan he zama a ware kamar kurar ware, za a ci kuɗinsa, za a yi komai nasa, amma shi yana gefe abin tausayi. Wannan kuma muna gani da idonmu, kowa ya san wannan, ba wai sabon abu ba ne wannan.
هنا ترسيخ عقدة إنه الهوسة هم الأصل الأدنى.
A nan Bahaushe zai zama yana ji shi bai yi darajar Bafulatani ba. Tun abin ana faɗa mar ya nema ciwo har kuma i karɓa i gas cewar eh shi ba shi da daraja, shi Bafulatani ya fi shi daraja, ya fi shi mutunci. Kuma wannan mun gani akwai 'ya'yan Hausawa kafin wannan gwagwarmayar ba sa so a ce musu Hausawa domin suna ji su ba su da daraja, ba su da mutunci. Wannan gwagwarmayar ce ta sa suke alfahari akan sun san asalinsu, kuma yanzu ido ya waye, kowa ya san waye Bahaushe waye Bafulatani, har ma Bafulatanin a yau kuma yake ɓuya, Bahaushe kuma yake alfahari akan gaskiyar da ta fito.
يقال للطفل أن أجداده الهوسة وقبيلته الهوسة كانوا عبيد.
Ya faɗa wannan 'ya'yan da Bahaushe ya haifa da Bafulatana za ta yi ka ce da 'ya'yanta, iya kakanninka bayi ne a gurin kakannuna, ubanka bawa ne, kakanka bawa ne, kakan kakanka bawa ne a gurin dangina, ni ce 'ya, in ba ni kai ba wani abu ba ne.
أو جملة أنه فقير تابع أو خادم أو صاحب مهنة لا شرف لها.
Ko ta ce ɗan aikinta ne ko kuma mai sana'a ƙasƙantacciya wulaƙantacciya. Nan ma kar ku manta duk aikinmu na gargajiya ba don wannan gwagwarmayar ba. Na ga wani ɗan dukawa da ice ni ba don gwagwarmayar na ɓoyewa nake a ce ubana ba duku ne. Inda a Italiya 'ya'yan dukawa suke alfahari, suke hawa mota Ferrari, suke alfahari ake kallon su. 'Ya'yan wanzamai ya ce aka ce in ka ba a auren mahauta, aka ce mahauci karen lahira ne, wanzami matsafi ne, maƙeri maye ne, masaƙi ne kawai ba su sa masa suna ba akan suna buƙatar saƙa. To kun ga wannan abin ga daga inda ya fito don a ƙasƙanta Bahaushe, amma a yau a wannan gwagwarmaya har muke alfahari. Ku ga China maƙera ne, China dukawa ne, China wanzamai ne, ku je Turkiya da Egypt ku ga yadda wanzamai suke alfahari da sana'arsu da kuma mahauta yadda suke alfahari. Faddali.
في حين يمجد أصل الأم وأهلها على أنهم أسياد وأكثر رفعة وأصحاب حضارة.
A gaban uban ai ta faman koɗa iyayen, aika cewa masu daraja ne, masu mutunci ne, sarakuna ne, malamai ne, shugabanni ne, inda shi kuma Bahaushe za a ka ƙasƙanta shi a gaban 'ya'yansa.
فهذه الممارسات تحول الطفل إلى عدو لأصله الهوساوي.
Wannan maganganu da ake faɗa yau da gobe, he zama yaron ya washi Hausawa, ya tsani Hausawa, zai ka ganin ma ubansa ina ma uwar bata auri uban ba.
يمنع الطفل أن يعني يحاول يمنع الطفل إنه ما يزور أهل أبوه نهائي وما يسمي نفسه هوساوي فلاح.
Ai Su yi ƙoƙari, ta ƙoƙari ita wannan uwar ba za ta bar ɗan ika zuwa gurin dangin ubansa ziyara ba, ko wani munasaba ko kaman lokacin sallah ko lokacin dai babbar sallah ko ƙaramar sallah ko maulidi, ba za a je gurin dangin ubansa ba, sai dai izo gurin, sai dai ika zuwa gurin dangin uwarsa, kuma ta kamar dai akwai abin alfahari cewar su ne dangin uwarsa su ne, kuma ya jin baya son su, kuma ya tsane su ma, ba ma ya alfahari da su, yana ma ƙyanƙyanin su, yana alfahari da dangin uwarsa.
يعلم الطفل بأن لغة الهوسة هي مجرد لغة لكنها أقل شأنا من لغة الفلاني.
Su koya wa 'ya'yansu, Bafulatana za ta koya wa ɗanta da ta haifa da Bahaushe, za ta ce harshen Hausa harshe ne ba mai daraja mai mutunci ba, bai kai darajar harshen Fulatanci ba.
هنا يتم تغيير اسم الطفل إلى فلاني، لذلك في بعض الأحيان الأطفال عندما يكبرون يضطرون أن يدمجوا اسمهم باسم هوسة فلاني.
Ana wa 'ya'yansu tarbiyya a haɗa su da sunan Fulani. Shi yasa yaro in ya taso baya iya ansa sunan Bahaushe sai ya ce Hausa Fulani, domin idan bai ce Fulanin nan ba yana jin shi ƙasƙantacce ne, shi wulaƙantacce ne, shi bawa ne, shi jininsa datti ne, najasa ne. Amma tunda an mata tarbiyya, uwar ita ce waccan mai tushe, mai asali, sarakuna, malamai, shugabanni, su kuma Hausawa bayi ne da gidadawa masu sana'a marar daraja, marar mutunci, kamar saƙa, kamar sassaƙa, kamar jima, kamar dukanci, kamar wanzanci, kamar fawa. Duka wannan abebaɗe ana cusawa yaro sana'a ce marar daraja, marar mutunci.
في تقارير لوغارد ذكر بأن هؤلاء الأطفال الهوسة فلاني هم أخطر يعني أخطر ناس قابلهم، لأنه هم عقليتهم تصير زي العبيد، يحاولون يثبتون ولائهم للفلاني بأي طريقة بعداوتهم للهوسة.
Lugard ya ce a 'ya'yan da i gani wanda suka ba shi tsoro, waɗanda suka fi kowa sharri, har sun fi ma Fulanin uwa da uba sharri, saboda waɗannan suna jin kansu su bayi ne, za su yi duk abin da za su yi don Fulani su yadda da su, ba abin da ba za su yi ba don Fulani su yadda da su a matsayin su 'ya'ya ne.
وبالرغم من هذا الفلاني لا يعتبروهم أبنائهم ولا هم مصنفين في السجلات الفلانية بأن هؤلاء أبنائهم.
Duk da wannan abin da waɗannan 'ya'yan suke, ba abin da ba za su yi wa wannan Fulanin ba don a amince da su, amma akwai littafi a ɓoye da Fulani suke rubuta kansu, to wannan ɗan ba a saka shi a cikin waɗannan 'ya'yan na Fulani, saboda akwai najasa, jini na najasa a jikinsa, jinin Bahaushe.
يا الله، الناس هذول شياطين شياطين.
لازم نوقف بعد دقيقتين عشان ما يكون طويل.
خلاص نوقف كده.
خلاص okay.
نوقف.
Ala kulli hal, ita murna abin ya ɓata mata rai, saboda a yau wannan gwagwarmayar ta gano asalin Fulani, cewar Fulani mutane ne ba su da asali, ba su da tushe, gypsy ne, wanda su a gaskiyar abin ba Fulatinin ma yana da Fulatanci riga ne da ya cire ya jefatta. Yanzu Fulanin suna ƙoƙari akan yanzu muna cewa a daina wannan auren, mun gano sharrin auren, domin duk wata masifa da bala'i da Bahaushe ya tsinci kansa wannan auren ne isa a ciki. Hatta wanda bai auren ba ma masifar ta shafe shi, domin yanzu ga manya na wanda suka auri matan Fulani ba za su iya magana ba.
Da ba su auri Fulani ba, da wani wulaƙancin ba a yi wa al'ummarsu sun yi shiru ba. To kun ga abin ya shafi kowa da kowa. Babu shakku akwai wani mutum da wannan project da na buɗe na cewar a daina aure tsakanin Bahaushe da Bafulatani, to wannan mutum ya fito ɓaro-ɓaro ya ce a sa gwamnati ta tirsasa a ƙabilu aika intermarriage, don kusan hana aure da na yi ya kawo natija mai ƙarfi. Tsaya ku ji abin da ni na yi kuma abin da shi zai ce.
Abubuwan da Fulani
Da duk Duk inda muka faɗa, ka san baƙin cikin da yake damun mu?
Fulani a yanzu.
Duk inda muka je, tsangwaman da muke samu a hannun mutane, da masu kiran mu jahilai, da masu kiran mu arna, su suka fi yawa. Da mu matan Fulani in muka fita za ka ga haɓin nan suna roshi a kanmu, suna son mu. Wallahi wallahi Abubakar, a dalilin haka yanzu ba mu auruwa. Duk wanda ya gan mu sai ya ce ai mun haɗa baki ne mun zo leƙen asiri. Ba iya wannan abun fa, ba iya mutum ɗaya fa yake shafa ba, yana shafa kowa. Ga yaran mu yanzu suna zaune.
Su aure.
Kowa gudun mu suke yi da tsangwama.
Gaskiya ina godiya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da isa na tsaya tsayuwar daka na raba aure tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Wannan abu da na yi ya samu karɓuwa sosai, domin a yanzu a gona, littafin da ike gona, ina da mata fiye da 500 wanda ni ce sanadin kisan aurensu, saboda wannan auren cuta ne. Wannan abin da suka ga malamai suka yi wani taro saboda ni, ana can ana shiri dole sai an yi aure na zawarawa, kuma matasa sun ƙi. Ina da cikakken labari. Waɗansu an ce za a kai su Maka, wasu za a saya musu mashin, wasu za a ba su miliyan 1, wasu za a saya musu ɗaki, gida mai ɗakuna biyu da ban ɗaki, sun ƙi. Yau na fara fito da wannan magana. To shine da abin ya ƙi yiwuwa, kun ji abin da wani Bafulatani babba daga cikinsu ya fito yake faɗa.
Ba za a yi da Hausa ba. Yace ranka daɗe, ka yi haƙuri. Ko makaho ya shafa hanci na, ya taɓa kunne na, ya sani Bafulatani ne. But disadvantaged by environment. Kuma ni na ina cin moriyan duka biyu. Ina cin moriyan Hausa, ina cin moriyan Fulani. Yan kira meeting na Hausawa ma mu ne muke zuwa. Kowa ya san Dr. Lema Jibril. Duk inda ya kamata mutum ya kai, ya kai ga abin da
Da kyau. Kun ji abin da ya faɗa.
Addini ya yi rauni tsakanin mu, shi yasa wannan abu yake samun tasiri. Shugabanni su yi adalci wajen rabon, a kuma dawo hankali da hatsari da ke tattare da faɗan kabilanci don kiyaye yawan ƙorafe-ƙorafe. A daina sake masu laifi idan an tabbatar da laifinsu. Gwamnati ta mai da hankali wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙauyuka. Wannan ba sai da zan faɗe shi da Hausa ba, na ce government should encourage inter-ethnic marriage. Gwamnati ta da malamai, ba gwamnati kadai ba, da malamai a riƙa su tusa aƙida da son auratayya tsakanin ƙabilu.
To kun ji. Ina da right na kashe auren Fulani ko ba ni da? Project ɗina ya yi nisa. Ga ɗaya daga cikinsu.
A hoke dangi, dangi Hausawa. Hajiya, barka da dare. Yau Laraba ko 19 ga watan Fabrairu 2025. Akwai wani babban albishir. Na raba aure a layinmu da bayan layinmu na matan Hillani da aka aura su biyar. Na raba aurensu. Sannan kuma akwai bikinmu da ya taso gadan-gadan, aka ce za a yi shi tare da 'yan layinmu, haka za a zuba. Muna da yawa. To a ciki mun raba auren wasu, su ma da muka binkita mun gano matan Hillani, su ma mun dakatar. Insha Allahu za mu ci gaba da aikin haka. Sai mun tsarkake yankinmu insha Allahu. Hajiya, a yaɗa kowa ya san wannan. Mutanen Kano, a ci gaba da wannan aikin. Sai mun kakkaɓe Mun dakatar da wannan gorin da ake mana. Magana aure ta tsaya iya nan, kowa ya zauna a matsayinsa, mu tsarkakakku ne.
Tabbas. Wannan yana ɗaya daga cikin project ɗina wanda ina kashe malayoyin kuɗi akan wannan hanyar. Na kuma fara wannan aiki tun a ɓoye, kuma har da ƙarfi na fito da shi a fili. Da a lokacin da na fara, na fara yin sa ne a ɓoye, ba wanda ya sani. Daga ni sai wanda nake ƙarƙashinsa, mai gidana. To yanzu tafiya ta yi tafiya, komai ya yi kyau. To shi yasa kuma alhamdulillah na samu karɓuwa, kuma na sami yaran da ya rabbi lakal hamd sun miƙa wuya a wannan tafiya.
Lalle yar bulutu waɗannan manya-manyan kasuwannin samini.
Aure nake so ka ci gaba. Ka ce a Sokoto me halin aure tsakanin Bahaushe da Bafulatani, so nake ka maimaita maganar da ka faɗa. Me ka ce?
Yawwa, to maganar gaskiya zan ga miki, wannan gwagwarmaya ta yi ƙarfi, ta yi daidai. Kuma wallahi tallahi ina ga mai gaskiya, aure ana saki, an saki ma. Dan yanzu in kika duba duk ƙauyukanmu, wallahi mafi yawa abinda muka yi lissafi aka zauna aka zana mana aka ce mutum 50 ne waɗanda suka saki matansu Fulani. Kin gane? Sannan mutum 50 waɗanda suka saki matansu Fulani kuma da 'ya'ya, wallahi da 'ya'ya.
Da kyau.
Akwai waɗanda suka kai sadakin kuma wallahi tallahi sun bar sadakin.
Da kyau.
Kin gane? Sannan in kika duba, idan a ce kina da wani ido a Gwaranyo, wallahi zan suke zuwa suke cewa a taimaka a aure su. Wake sauraron su a Gwaranyo.
Ina da labari, ina da bidiyo ma.
To don haka suke yawo a auren su, wallahi ba a auren su. Wannan matsalar ita ce ta dame su yanzu. Kuma magana cewa kin ga
Ne wa Allah godiya, shekara 200 Hausa ba su sani ba suna auren Fulani. Yau ba zan faɗi lokacin da na fara ba, amma na yi nisa. A yanzu na wannan fa sabuwar shekarar ne mutum mata 500. A ciki akwai mutum 43 mazan ba Hausawa ba ne a iya wannan shekarar. A yanzu haka ina ƙoƙarin insha Allah ba zan mutu ba sai na buga littattafai akan auren da na kashe tsakanin Hausawa da Fulani. Ina alfaharin hakan. Na san aure ba a so a kashe shi, amma auren Bahaushe da Bafulatani dole a raba shi. Muna godiya murna. Allah ya raya mana ke. Muna alfahari.